Canjin kuɗi a Najeriya. Najeriya ta fara yin amfani da kuɗi na takarda nata na zaman kanta, wanda ya zama independence currency note, tun lokacin da za ake ƙoƙarin ba da mulki wa Najeriya a 1959. July 1st, 1959, aka fitar da kuɗi na farko na Najeriya mai suna Nigerian pound, wanda aka sa masa a jiki aka sa tambarin Federation of Nigeria, sai aka buga shi da sunan pound. Bayan wannan, zuwa yau da nake magana, Najeriya ta canza kuɗi, ta canza musu fasali har sau 14. Canji na farko a 1962, wanda ba wani dogon canji ba ne. Wannan Federation of Nigeria aka canza, sai aka sa Federal Republic of Nigeria, lokacin an riga an samu 'yancin kai. Daga nan sai 1973, shekara 11 baya, sai aka canza, aka daina amfani da pound, sai aka sa masa suna naira. Shekara ɗaya bayan nan, 1973, a 1977, bayan shekara 4 kenan, sai aka sake canzawa, sai aka kawo fasalin naira 20, wanda da babu shi. 1979 aka canza fasalin naira 1 da naira 5 da naira 10. 1984, lokacin kusa da ƙarshen gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, a lokacin da yake mulkin soja, ya canza fasalin dukkan kudaden Najeriya in banda 50 kobo. Dukkansu ya canza su saboda ƙoƙarin tsare waɗanda suka saci kuɗaɗe don kar su fitar da su wajen Najeriya su je su canza su, da kuma ƙoƙarin neman hana waɗanda suke ƙoƙarin su tara kuɗin Najeriya, saboda kuɗin Najeriya a lokacin yana da ƙarfi, don haka kar su je su sayar. Kuma an ga cewa sun fara ɗibawan kuɗin Najeriya ya fara yin arha, ya fara karyewa, don haka sai kawo wannan policy, sai aka canza dukkan kuɗaɗen Najeriya, sai aka bar kwabo 50. Sai 1999 da aka kirkiro da naira 100, sai 2000 da aka kirkiro da 200, sai 2001 da aka kirkiro da 500, sai 2005 da aka kirkiro da naira 1000. Babu wata gwamnati da ta fi kawo canji a al'amarin kuɗi a Najeriya kamar gwamnatin Obasanjo. Daga 1999 zuwa 2005 an canza kuɗi, kuma an fito da sabon fasalin kuɗi har canji kala biyar. 2007 shi aka kawo tunanin cewa naira 20 tana daga cikin wanda yake wahala, so yana yawan yawo a hannun mutane, don haka kuma yana yawan lalacewa da wuri. Don haka sai aka canza shi, wato aka kawo naira 20 ta leda. 2010, a 2009, sai naira 50 da naira 10 su ma aka mai da su na leda, bayan da naira 20 kaɗai aka yi mata haka. Sai 2010 sai aka canza fasalin naira 50 saboda ya dace da Najeriya ta cika shekara 50 da samun 'yancin kai. Sai 2014 sai aka canza fasalin naira 100 saboda Najeriya ta cika shekara 100 da ta zama Najeriya, inda aka hada kudanci da arewacin Najeriya a 1914. To 2014 sai aka ce bari a canza naira 100 tun da an shekara 100. Sai na ƙarshe shine yanzu da muke ciki, watan Oktoba na shekarar da ta wuce, rana 26 ga wata, shekaran da ta wuce, shekara ta 2022, sai Babban Bankin Najeriya ya fitar da sanarwa cewa zai canza fasalin kudaden Najeriya waɗanda suke da denomination na sama daga kan 1000 zuwa 500 zuwa naira 200. Za a canza su, a kwashe tsofin, a kawo sabbi. Manya-manyan dalilai da Babban Bankin Najeriya ya bayar akan yin wannan sun hada da a kawo ci gaba a Najeriya ta yadda Ƙudirin nan da ya daɗe ana ƙoƙari a yi implementing ɗinsa na cashless policy ya fara aiki daga yanzu, wanda ba za a riƙa amfani da takardun kuɗi ba, sai dai ko a rage yawan amfani da su, sai a rinka amfani da lambobi a matsayin takardu. Sannan an ce fa'ida ta gaba ita ce, wannan ita ce babbar hanya, dukkan hanyar da gwamnati za ta ɗauka don ta yaƙi cin hanci da rashawa bai yi aiki ba kuma ba a ci nasara ba. Kuma yana ɗaya daga cikin manya-manyan alƙawuran wannan gwamnati, yaƙi da cin hanci da rashawa, ba a samu ya yi aiki ba. Don haka a ƙarshe bari a kawo dabara ta ƙarshe da zai sa waɗanda suka ci a ci daga hannunsu, waɗanda ba su ci ba a hana su ci. Dalili na gaba shine wannan ce babbar hanya da dukkan dabarbaru da gwamnati ta bi wajen hana da tabbatar da tsaro da kuma hana satar mutane domin neman kuɗin fansa. Wannan ita ce hanya da tafi kowace dacewa da za ta hana karɓar kuɗin fansa da kama mutane, tunda sojoji da yaƙinsu da 'yan sanda da rundunoninsu sun kasa magance wannan. Ai kuɗin mutane zai iya magancewa, domin idan an san in an nemi kuɗi a wurinka ba za a samu ba, ba ma za a kama ka ba. Abu na gaba shine farashi na kayayyaki sun yi tashin goron zabi a duk duniya, kuma Najeriya tana ciki. Don haka hanyar da za a sa farashi ya rushe, ya zabtare, ya dawo ƙasa shine a janye kuɗaɗen da da su ne farashin suke tashi, sai ya zama in babu kuɗin farashi zai sauka. Sannan yana daga cikin dalilai shine a ƙara faɗaɗa harkar canjin kuɗi ta yadda darajar naira za ta ɗan farfaɗo, saboda idan nairar ta yi yawa shi yasa ta yi arhar banza, amma idan ta yi kaɗan za ta yi tsada. Sannan dalili na ƙarshe shine tabbatar da zaɓe na adalci a Najeriya, saboda babu kuɗin da za a raba wa mutane a ƙasa, ballantana a ce za a yi zaɓe bisa ga nawa ka bayar, nawa ƙuri'arka. Waɗannan su ne manya-manyan manufofi na gwamnati. To amma sai na ce bari mu yi nazari. Nazarin da za mu yi shine waɗannan manufofi na gwamnati bari mu ƙara faɗaɗa su, mu gane menene manya-manyan amfanin da za a iya samu idan an samu damar cin nasarar ɗabbaka wannan policy. Sannan daga baya kuma sai mu dubi menene matsalolinsu su kuma, sai mu auna mu ga wanne ne ya fi yawa. Idan mun ga wanda ya fi yawa muka ɗauka, sannan sai mu ji menene shawarwari na hanyoyin da za a bi domin a tabbatar da wanda ya fin daga cikinsu. Don haka abu na farko a nan shine menene amfani da ake gani cikin abin da gwamnati ta ambata da ma wanda ita bata ambata ba, wanda wannan manufa ta canjin kuɗi zai iya kawo. Wannan manufa ta canjin kuɗi da canjin fasalinsu da rage adadin wanda ke yawo a tsakanin mutane da kuma mayar da mutane kan tsari na zamani, saboda a waye a tafi daidai da zamani, a daina amfani da takardu, a koma kan wayoyi, a koma kuma da kuɗaɗe duk su koma lambobi. Ga amfaninsu kamar haka. Na samo guda 10. A ƙoƙarin samun waɗannan amfanin da ƙoƙarin samun kishiyoyinsu, na yi bincike ta hanyar ni karance-karance na, ta hanyar kuma hira da tattaunawa da neman ilimi a wurin ƙwararru a wannan harkar. Na yi hira da ƙwararru a kan harkar economy, sawa'un na gwamnati ko masu zaman kansu. Na yi hira da ƙwararru da manya-manyan jami'ai akan harkar yaƙi da corruption a Najeriya. Na yi hira da ƙwararru a harkar bankin a Najeriya, ciki har da manya-manyan na kusa da gwamnan babban bankin Najeriya.
Na yi hira da manya-manyan malamai waɗanda ake musu tambayoyi da kuma suke jin koke-koken jama'a. Na yi hira da kuma waɗanda suke harkar hada-hadar kuɗi, sawa'un 'yan kasuwa da suke saye da sayarwan kayayyaki, da kuma waɗanda suke harkar canjin kuɗi tsaba, da kuma duk wanda nake gani yana da ruwa da tsaki. Sannan a ƙarshe ni ma na ji a jikina.